Mai roƙo ne. To yuhsharul mutakabbirun, su kuma masu girman kai yaya? Amsalin zurra. Manzo Allah ya ce yadda ka san ƙwayar hatsi kaman kiyashi, haka za su tashi a filin kiyama a ƙasa, ba za ma ka san kana ganin su ba ma. Fi suwar rijal, kuma dukan za mu sura irin ta maza amma kaman kiyashi. Yaghshahum dhul min kulli makan, ƙasƙanci zai mamaye su ta kowane gefe. Yusaquna ila sijinin fi jahannam, Allah zai sa a tattara su, ku zo ta nan, ana tattaro su. Ba kuma kai ba za ma ka sani ba, ana cewa ku zo ta nan, kana cewa su me kuma, sai ga ashe ga nan wasu kiyashi kiyashi, wallahi mutane ne. Mala'iku suna kai ta nan za ku biyo, ku biyo ta nan. Za a kora su zuwa ga wani prison a cikin wutar jahannama, musamman Bulasu. Sunan prison din ma Bulas. Bulas. Ta'aluhum narul anyar, wutar jahannama tana ambaliya a kansu. Yasquna min usati ahlin nar, za a dinga shayar da su ruwan ɗiwa na 'yan wuta, dinatul khabal, suna ba dinatul khabal. Shi wannan ruwan ɗiwan 'yan wutan idan ya ɗiga ya shiga cikin wuta, wuta haukacewa take yi. Ruwan ɗiwan 'yan wuta ba, idan ya fita a jikin ɗan wuta ya faɗa cikin wuta sai ta haukace. Kamar yadda kasan shi ya ce zaƙum, idan ganyen ta ya faɗo cikin wuta, wuta sai ta haukace saboda ana ita ma wahala take sha. To idan ɗiwar ɗan wuta ta faɗa cikin wuta, wuta sai ta haukace. To wannan prison ɗin red zone ne, a ciki ake saka masu girman kai. Abin da za su na sha shine ɗiwar 'yan wuta, ita za a na ba su, wadda wuta ma bala'i take shiga idan ya faɗa cikinta. Mai girman kai na mai zai je ne? Sai za ka tausaya mutum ga yana da girman kai ba, me za ka tausaya mai wallahi.